Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Rahotanni sun ce da misalin ƙarfe 2 na rana 'yan bindiga ɗauke da makamai suka tare hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda suka yi garkuwa da matafiya da dama. Rahotannin sun kuma ce al'amarin ya faru ne a ƙauyen Katari, inda suka shafe sama da awa guda suna tsayar da motoci. Sai dai harin na jiya ya yi sanadin mutuwar wani jigo a siyasar jihar Zamfara, wanda a baya ya tsaya takarar neman gwamnan jihar, Alhaji Sagir Hamidu. 'Yan uwan marigayin sun ce 'yan bindigar sun buɗe wa motar da yake ciki wuta lokacin da direbarsa ya yi ƙoƙarin juya motar domin su koma Kaduna. Malam Muhammad Sirajo Hamidu ƙanin marigayin ne, kuma ya yi wa BBC ƙarin bayani.
To, an kidnappers ne aka ce suka tara hanya. To, da suka tara hanya suna zuwa sai suka tada abin da ke faruwa. To, ganin haka sai suka yi maza maza suka juya a yadda shi direban yake ba mu labari. To, suna juyawa za su koma Kaduna kenan. Sai wa'insu mutum uku suka fito gabansu. Ba magana ba komai, kawai sai suka buɗe mu motar wuta. To, garin haka ne shi bullet ɗaya ya same shi a ƙirji, ɗaya kuma ya same shi a kafa. Wallahi direban shi da ya ba mu labari, da wutan ya yi wuta, Allah ya sa dai bullet ɗin bai same shi ba, sai fada daji. To, fadawa dajin suka bi shi suna ta harbe harbe. Allah dai da yake ya sa dai yana da kwana a gaba, ya ce har zuwa suka yi suka tsallaka shi ma a guje saboda ya fada cikin dawa. To, shi yadda ya ba mu labarin kenan. Kuma tare da odilin shi ma an ce sun tafi da odilin shi yanzu.
Sai dai duk da cewa kawo yanzu ba a san adadin mutanen da 'yan bindigar suka yi awon gaba da su ba, amma hotunan da wasu matafiya suka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna motoci da dama a gefen hanya kuma babu kowa a cikinsu. Shi ma ɗan uwan marigayin ya ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutane da dama.
Haka ne din, an ce an tafi da kusan mutane ma kusan 40. Abu ne ya fi ƙarfin ɗan adam yanzu, ko gwamnatin ma yanzu sai du'a'i kawai. Abin da za mu ce kenan, ba wani abu da za mu yi sai du'a'i. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu kawai, shine magana.
Kawo yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kaduna bata ce komai ba akan al'amarin. Ƙauyen Katari na ɗaya daga cikin wuraren da masu garkuwa da mutane ke tasiri a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ko a baya ma sai da 'yan bindigar suka yi garkuwa da sarkin Bungudu na jihar Zamfaran, wanda aka sako bayan ya yi kwanaki 32 a hannun 'yan bindigar.
Why they going back? Go and look for it. Go and look for it. Carry a motor.
Was somebody found on the ground apart from Sagir?
Take the shop now.
Wannan nauyi ni na ɗaura shi akan gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya suwa suke da 'yan sanda, suwa suke da shari'a, suwa suke da sojojin ƙasa da na sama da na ruwa, suwa da suke da masu shari'a. Ya aka yi aka fara 'yan ta'addar kudu maso kudu wanda hayan suna bana yanzu yau aka faɗi an gano gawawwakin 'yan sanda guda 11 ko 12 wanda suka ƙwace bindigoginsu suka kashe su suka kona su. Ya aka yi suka fara? Su waye suka yi sanadin wannan? Su waye suka yi sanadin fara ita Boko Haram inda ake cewa Boko Haram? Saboda haka idan gwamnatin tarayya da gaske take, wannan abu za a iya magani shi. Ko sai a zanna gwamnati ta a sa ido su rushe Najeriya.
Don haka kana jin ahuwar za ta taimaka wajen kashe rikicin, wutar rikicin?
Za ta amfani mana idan an san ko su wane ne shugabanninsu. Su waɗancan da aka sani ba kiransu ba aka yi, aka ba su kuɗi, aka ba su ayyuka, aka tura su ƙasashen waje su yi auna. Su ma waɗannan in an san su sun fito waje an san su ɗin, a yi magana da su a san yadda za a yi da su. Amma magana ai su waɗancan ai an san shugabanninsu.
Abin da ke da ban mamaki game da abin sha'anin Niger Delta, kamar wannan 'yan sanda da ka ba da misali da su yau, na ji wasu shugabannin Niger Delta, su 'yan ƙungiyar mayan sun ce su suka yi, amma na ji wasu shugabannin Niger Delta na cewa a'a, ba su suka yi ba. Me yasa ake in sun yi abu suka ce sun yi, wasu sukan fito suna kare su ce ba su ba ne?
A 2010 da suka sa bom ya kashe mutane a watan 10 a ranar bikin
'Yancin kai ba?
Samu 'yancin kai. Shi kanshi shugaban ƙasan cewa ba su ba ne ba, su kuma suka ce su ne. Aka zo aka yi shari'a, yanzu an same su a Afirka ta Kudu shugabannin an ɗaure su da kuma a nan Najeriya. To shugaban ƙasa ya zo ya ce ba su ba ne ba, sun ce su ne, kuma shari'a ta same su. Kuma wace magana mu muke da ita? Wace magana muke da ita? Ba mu ba shi yasa ba mu muka ce gwamnati tarayya ita ce babban Boko Haram. Nan da wata 3 baya na faɗi na ce Boko Haram guda uku ce, da ta asali su Muhammadu Yusufu ɗin, da kuma ɓarayi 'yan fashi da makami. Alal misali abin da afkuwa a Azare, waɗanda ma'aikatan banki da 'yan sanda da ɓarayi suka haɗa kai suna fasa bankuna suna ɗaukar kuɗi suna raba, sai su ce Boko Haram ne. Da ita kuma gwamnatin tarayyar su 'yan ta'addar nasu su kashe mutane, gwamnatin tarayyar ta ce ba su ba ne. To su wane ne? Sun ce su ne, kuma yanzu shari'a ta same su, su ne din suka yi. Halin da muke ciki kenan a nan ƙasar, kuma kowa ya sani yanzu. Wannan nauyi ni na ɗaura shi akan gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya suwa suke da 'yan sanda, suwa suke da shari'a, suwa suke da sojojin ƙasa da na sama da na ruwa, suwa da suke da masu shari'a. Ya aka yi aka fara 'yan ta'addar kudu maso kudu wanda hayan suna bana yanzu yau aka faɗi an gano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Why? Why?
See other people here. See other people here.
Why?
See other people here.
Ah, thank
See other people come. God, you are faithful. Oh my God. Oh my God. They've carried our friends. We're just coming from Kaduna. Today is 21st November 2021. Oh my God. The Lord is faithful. Thank you for saving our lives.